Alhamdulillah, wannan shi ne darasin mu na wannan rana. Suratul An'am, kamar da aka ji, sura ta shida kenan jerin surar Alƙur'ani ta sama, kuma aya ta 91 zuwa ta 94. Kafin mu samu kiran kwale Allah, bar mu je ga ayar farko da makaranta, wa ma qadarullaha haqqa qadari. In ba a manta ba, idan alif ya zo bayan fataha, sunansa me? Wannan hukuncin za a yi masa ja biyu ne kawai. Ba za a tsawaita sama da haka ba, ba za a yi ƙasa da haka ba, ya zama madda ta ɗabi'a. Madda ta asali gwargwadon ja biyu. Wa ma qadarullah, qaf, qa, za mu fito da shi daga can saman maƙogwaro, ƙarshen harshe can daga sama. Ƙa, ƙa, za kuma a kaurara shi saboda harafi ne yake ɗaukan kaurarawa. Wa ma qadarullah da ru ra, za mu kaurara ra saboda zuwan dhamma. Amma wannan wawun ɗin ba za a ja ta ba, sai dai fa in tsayawa za a yi wa ma qadaru misali. Amma za mu wuce da karatu, za a shafe wannan wawun ɗin sai a kai ga lamu ismul jalala. Wa ma qadarullah, sai a kaurara lam ta ismul jalala. Wa ma qadarullah haqqa qad, a wajen dalun za mu motsa mafitar dal ba da girma ba, ma'ana dai ƙalƙala sugura kenan. Qad, qad, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ra maksura tana da kasara, za mu siranta ra'un ɗinmu, ba za mu kaurara ta ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, qadrihi idh hi zami wacce madda ce ma wannan? Madda sila kubra, madda sila kubra. Saboda zuwan hamza a gaban haƙuri. Hakuri gashi nan qadrihi, wannan ha za mu ja mu tsawaita sautinmu sama da ja biyu na ɗabi'a saboda zuwan harafi na hamza wanda yake sababi ne na tsawaita sauti sama da ja na ja biyu. Haqqa qadrihi idh qalu, idh qalu. Aikin da za mu mata shine mu faɗe ta daga mafitarta zal, mu ɗora kan harshen mu a saman haƙoranmu, ƙasan haƙoranmu na sama. Idh, idh ya taɓa nan gurin. Ba za mu faɗe shi da Hausa mu ce iz, ba mu da iz a Hausa, sai mu mai da shi mu faɗa ta Larabci idh qalu. Ba za mu ce iz, mun mai da shi ta Hausa kenan, ko kuma ya zama ta zayun ta Larabci amma kuma ba ita bace a gurin, don gudun kar ya ainihin wato canza ma'ana. Idh qalu, qalu za mu yi ja biyu, shi ma lu shi ma ja biyu. Tsawaita sautin mu zai wuce biyu ba saboda madda ce ta ɗabi'a, maddul asali. Wannan zai kama ko wucewa za mu yi ko tsayawa za mu yi. Idh qalu ma misali, ko mu tsaya idh qalu mu tsaya, duk ba zai wuce ja biyu ba, madda ce ta ɗabi'a ta asali. Ma za mu tsawaita sautin mu. Dalili shine saboda zuwan sababin tsawaita sautin. Sababin shine me? Hamza.